Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da warhaka, sannan ku da sake kasancewa da mu a cikin ci gaban labarinmu mai suna Ƙuruciyar Minal, kashi na 12. Bismillahirrahmanirrahim. Leƙo kanta ta yi daga wani tsararren falo wanda bata taɓa ganin irinsa ba. Ko babban falon da ke gidan ta ga bai kai wannan kyau ba, duk da ko wannan ɗin ma ba wani girma ba ne da shi na hauka, amma ya haɗu. Kamshin da ya bugi hancinta ne ya sa ta dawo daga tunanin da ta shiga. Ga wani AC da ya bugo ta har ya sa tsolan cikinta ya tashi. Shahada ta yi ta shiga da ‘yar ƙaramar sallamarta wanda ko ita kanta bata ji shi da kyau ba. Sanyi ne sosai a falon, don han ta ɗan soma rawan ɗari. A ƙasar ranta ta ce, "Ka ji ɗaki sai ka ce a cikin firij. Allah ya so na zo da hijabi." Kalle-kalle ta yi kamin ta soma abin da ya kawo ta. A ɓangaren Yazid kuwa, tun da ya koma bacci, bai tashi ba sai around 12 p.m. A yangance ya tashi daga kan gadon nasa, ya sauka kamar baya son jikinsa. Ya sauka kamar baya so jikinsa ya rabu da lallausar katifar. Banɗakinsa ya buɗe, wanda ya je tsaf kamar ba namiji ne ke amfani da shi ba. Wanka ya yi kamun ya fito ya shafa mai, yana tunanin yadda rayuwa ta juya masa. Wai yanzu shi ne yake da mata biyu? Wai jiya shi aka kawo amarya, kuma ma shi ba wannan ke damunsa ba. A ce mum ta rasa wanda za ta aura masa kaf faɗin duniya sai wannan yarinya, wannan fitsararriyar, wannan gold digger ɗin. Nan nauyin ajiyan zuciya ya sauke, sannan ya fara shafa mai. A haka ya ci gaba shafa mansa mai kamshi a jikinsa, a hankali kamar baya son shafar. Daga mutum ya gansa, ya san cewa lalle wani abu yana damunsa, duk da ko hakan bai yi wa kyawunsa wani lahani ko sauyi ba. A hankali ya tashi yana tafiya kamar baya son tafiyar. A hankali, a hankali ya ɗaga zarazaran yatsunsa wanda ke ɗauke da fararen nails, ya danna fim ɗin dressing room ɗinsa ya shiga, sannan ya tsaya a gaban wata ƙofa na gilas. A hankali ya buɗe, sannan ya ɗauko wani grey hoodie tare da black three-quarter. Drawer underwears ɗin shi ya buɗe, sannan ya ɗauko gajeren wando amma ban da singlet. Jin kamar motsi a faɗin shi ya sa ya leƙo. Amma bai ga kowa ba, hakan ya sa ya koma ya sanya kayansa cikin nutsuwa. A hankali ya ji kamar an buɗe ƙofar ɗakinsa, don haka ya ƙara leƙowa. Ya ƙara leƙowa domin ganin waye, ba tare da ya ɗauko socks ɗin da ya yi niyya ba. A take ɗan guntun annurin da ke tattare da shi ya ɗauke. Minal ya gani tana leƙe-leƙe. Tana leƙen ɗakin domin tabbatar da cewa baya nan. Ajiyan zuciya ta sauke tare da shigowa da ɗan ƙarfin gwiwanta, amma ba a rashin nutsuwa ba. Bai ce mata ƙala ba. Ita ma bata lura da shi ba, domin kuwa idanunta ta ware bil haƙƙi da gaskiya tana ba su abinci. Jingina yayi a bakin ƙofar da yake sada ɗakin shi da dressing room ɗin. Yana kallon ta kawai, ya ma rasa me zai ce ko ya yi mata. Sanda ta ƙare wa ɗakin kallo tas tana murmushi kamar wata shashasha. A hankali ta tube hijabin da ke jikinta, ta yi wulli da shi kan stool. Kan stool ɗin da ke gaban mirror, wanda ta yi nadamar yin hakan. Domin a take wani sanyi ne ya dake ta wanda har ya fi na falon, hakan ya sa ta an fara shafa jikinta. Wannan halin nata tun ba yau ba in nake fama da ita na cillar da hijabi da take ko ina ba tare da ta ninke ba. A cewar inna, wata rana za ta wulla akan dan aljani. A hankali ta ƙara so zuwa bakin gadon, sannan a hankali ta janyo bargon da ke kan gadon. Kamshin Yazid ne ya daki ƙofar hancinta, wanda ya sa ta ramshe idanu tare da ƙara buɗe ƙofofin hancin domin ta shaƙi kamshin. Wani abu ta ji yana yi mata yawo a jiki, amma ta share don a halin yanzu ba ta buƙatar wani distraction. A ɓangaren Yazid kuwa, kallon ta ma kawai yake, takaici ya cika masa zuciya, kamar ya mata suka. Ya rasa yadda zai yi. Wani ƙwalolon bakin ciki ne ya tsaya masa a makogwaro, sai kawai ya koma cikin ɗakinsa, ya koma cikin dressing room ɗinsa. Minal ko ninke bargon ta yi, sannan ta ajiye da ba don ranta ya so ba. Sai domin kada hawan jini ya zo ya tarar da ita a ɗakinsa. Ni ko na ce aikin gama ya gama. Gadon ta fara gyarawa, sanda ta gyara tsaf, sannan ta kalli gadon, ta ji bata da burin da wuce ta kwanta a kai. Kun ji mutumiyar fa, na ɗakin ta ma an hana ta kwana, balle kuma na oga kwata-kwata. Aiko kankace me sai ga Minal ta tsuguna a gefen gadon, sannan ta ɗaura fuskanta a kai, tana shafa gadon da hannunta. Da hannunta mai ɗauke da baby fingers masu laushi wanda suka sha lallen amarci. A hankali ta miƙe, sannan ta yi abin da ya kawo ta, duk da cewa Ɗakin samma ba wani datti ba ne da shi, domin Yazid ɗin ma ba baya ba ne wajen tsafta. Tas ta gyara komai, sannan ta ɗibi kayan aikinta ta yi gaba tare da manta hijabin nata a ɗakin nasa. Shi ko Yazid, ko da ya fito ya kalli inda ta ajiye hijabin, ko fa yayi da ba don mace bace. Sannan kuma dukan mace baya burge shi, da babu abin da zai hana shi gyara mata zama. Ayyana irin zaman da zai yi da ita na halin ko in kula a cikin gidan yake. Daga ƙarshe ya tashi ya buɗe wani ƙofa na daban wanda shi kuma balcony ɗin shi ne. Miƙa ya yi tare da furzar da iska, yana mai shafa lallausan sajen da ke haɓarsa, wanda suke kwance lub-lub. Wayansa ya zaro a aljihunsa, sannan ya latsa lambar mahaifiyarsa domin ta ci a ce sun isa yanzu, amma ya ji shiru bata kira sa ba. Ringing uku ya yi zuwa huɗu ta ɗauka, aiko a take ya zite shago fuska kamar tana ganin shi. "Haba sweetheart ɗina, a ce kin isa tun yaushe, amma shine ko ki kira bebinki? Ki ji ya nake?" Dariya mom ta yi, sannan ta ce, "Allah sarki bebi na, ai na san yanzu akwai wacce za ta kular min da kai. Shi yasa kaga hankali na kwance, ashe har ka tashi daga barci." Kwaɓe fuska ya ɗanyi ya ce, "Haba mommy, ni tun ɗazu na tashi." Ya faɗi hakan yana mai tura baki kamar mom ɗin tana kallon shi. Mom ta ce, "Ai na ɗauka yau sai an haɗa da doka tukunna za ka tashi saboda angwanci." Muryan kuka Yazid ya yi, "Mom." Dariya mom ta ƙara yi, ya ce, "Mom, yaushe za ki dawo?" Ta ce, "Ai nisan ba zan dawo ba har sai kun kusa sauka." Ya ce, "What?" Ta ce, "Da gaske nake fa, shi yasa na baku space ma. Idan ba ka min labarin da nake son ji ba, to fa ba zan dawo ba." Ya ce, "Haba mana mommy na." Ta ce, Kai, Yazid, ni kaga tafiyata." Kit ya ji ta katse waya. Ya san cewa she is very serious da abin da ta faɗa, tunda har ta kira sa da sunansa na asali. Amma shi the last thing he wants to do on earth shine ko hannun yarinyar nan kada ya taɓa, Allah ma ya kiyaye. Bara kawai ya je wurin Zakiya su sama wa kansu mafita. Bai tsaya yin wata wata ba, ya koma cikin ɗakin shi. Direct laptop ɗin shi ya ɗauko, ya haye gadonsa, sannan ya kunna CCTV ɗinsa domin rabonsa da ya duba mai ke wakana a cikin gidansa tun shekaran jiya, domin baya buƙatar cin karo da kayan baƙin ciki da bakin ke aikatawa. Ko da ya kunna, forwarding yayi har izuwa na jiya tukunna ya tsaya. Tun daga jiya da yamma ya fara kalla har izuwa inda aka kawo Minal. Zaliha ya hango tana rawar kai, tsaki ya ja cikin ransa ya ce, "Dubi wata mai baƙin fiska sai shegen rawan kai." Kalla ya ci gaba da yi har izuwa sanda momi ta kawo shi. Wani tsaki ya ja tare da yatsa na fiska, sannan ya ɗan kamo gefen lips ɗinsa na ƙasa ya tsotsa saboda takaici. Forwarding ya yi har izuwa yau da safe. Ɓangaren masu aiki ya kalla, ya ga suna ta zirga-zirga. Once in a while, tunda asuba ne yawanci ma alwala suke kamin suka yi wanka. Na Minal ya duba, ya ga ta tashi tana tafiya a hankali kamar kazan da ƙwai ya fashewa. Haka take tafiya domin baccin ma bai ishe ta ba. Cikin nutsuwa ya ga ta shiga. Sanda ta daɗe bata fito ba, ran Yazid ne ya ƙara baƙi. A hankali ya ce, "Shegiya, ko mai take yi a ciki ma oho." Can sai ga Minal ta fito ta yi sallah. Tana sallah ta fita. Duba falo yayi, ya ga ba nan ta je ba, don haka ya duba na kicin, aiko a nan ya ganta tana neme-neme. Tsaki ya ƙara ja yana mai cije leɓensa na ƙasa. Can ya ga ta yi murmushi, ta ɗauki tsintsiya ta fita abinta. Kwafa ya yi, wato ma aikin daɗi yake mata, ta saba kenan, ba irin Zakiya ba ce. Zuciyarsa ce ta ce masa, "Yo kai, what do you expect from a low class human being like her?" Girgiza kai kawai yayi. Irin zan san abin yi. Ganin shiru bata dawo ba, yasa ya san cewa ta fara aiki, don haka bai bata lokaci ba ya canza zuwa ɗakin uwar gida, sarautar mata. Yawanci ba komai ba ne sai da take kuka lokaci zuwa lokaci da yanda su Sahir ke sha'anin su, hankali kwance, illa in sun ga tana kuka su tambaye ta matsalarta, in ta ce babu sai su goge mata hawaye. Suna masu jin tausayinta har dai zuwa jiya da aka kai Minal a wajenta da kuma sanda ya zo ɗakinta da yanda suka yi faɗa har yau da safe. Da wuri ya ga ta tashi, wanda hakan ya bashi mamaki matuƙa, don shi dai ya san ba sallah take akan lokaci ba. Yayi magana, yayi faɗa, yayi fushi har ya haƙura, amma yau ta tashi da asuba. Alhamdulillah. Shirwa ya samu matarsa. Ma'ana dai ta fara gyaruwa. To his disappointment, wanka ta yi ta shirya tsaf shirinta na zuwa ofis kamar yadda ta saba. Wani ras ya ji a ƙirjinsa.
Bakin ciki ya yi masa kwalulu a zuciya, wato ba a yaban ɗan kuturu sai ya shekara 10 da yatsu. Ganin ta ɗauki jakanta, Dayo ya san cewa ta tafi, a hakan ya sa ya koma kicin ya yi playing daga inda ya tsaya, sannan ya fara forwarding a hankali. Can ya ga su Altine sun shiga suna hayaniya, ba a jin me suke cewa, saboda yanda muryansu ya kace mai kamar gidan suna. Falo ya ga sun nufa, hakan ya sa ya yi pausing, ya je ya yi playing na falon, ya fara forwarding, aiko a take ya yi playing yana mai ƙara haɗa fiska, ganin abin da ya tsana ya fito. Tana tafiyar nan nata wanda ke ƙara ɓata masa rai saboda yadda zuciyarsa ke bugawa a duk lokacin da yake gani. Shara ya ga ta fara yi, tana aikinta cikin nutsuwa da ƙwarewa. Shi kansa idan ya ce bata yi kyau ba, ya san son zuciya ne kawai. Amma ai, she is not his type. Worst of all, she is a gold digger. Ya ja tsaki, wani wawan tsaki ya ƙara ja, sannan ya ci gaba da kalla. Su Binta ya gani sun shigo, nan ya ga sun fara yi wa Minal murmushi, suna magana tare da ƙoƙarin karɓan aikin. Duk da yanda ya yi ƙoƙarin jin me suke cewa ya kasa saboda yanda suke maganar kamar marasa gaskiya. Can ya ga sun ƙara hanyar kicin, hakan ya sa ya yi pausing tare da komawa na kicin ya yi playing. Aiko gani ya yi sun shiga. Kafin suka fara aiki tare, suna hira da Minal. Ita kuwa Minal tana ta yi musu murmushi. A ransa ya ce, "Lalle yarinyar nan, wato ta raina ni ko? Wato har wasu nasu aikin take kuma har tana murmushi, lalle rayuwa ba ta yi mata kunci ba. Tukunna." Kofa ya yi ya kuma ƙara gyara kwanciyarsa tare da janyo laptop ɗinsa sosai, sannan ya kashe don takaici ya masa yawa. Rubda ciki ya yi yana mai lumshe rikitattun idanunsa tare da sauƙi ajiyan zuciya. Bayan ya yi sallar la'asar ya dawo gida, tun daga main falo ya jiyo ƙamshin abinci, wani ƙurar cikinsa ya yi, ya ba da sauti. Aiko yana ɗago kansa karab ya hango Minal tana saukowa daga staircase, sanye take da black shirt bun and white t-shirt, sai dogon hijabi mai hannu, don haka baya iya hango abin da ke cikinta. He was expecting her ta koma da gudu don ta ɓuya, amma to his surprise ya ga tana pretending kamar ma bata gan shi ba. Ita kuwa Minal ƙoƙari take ta koma kicin domin duba abincinta, don haka da ɗan sassarfa take saukowa. Wani abu ya ji ya tokare masa numfashi saboda bakin ciki. Ya ga alamun yarinyar nan za ta kawo masa rainin sense, don haka shi ma da sauri ya fara takowa. Aiko Minal bata ankare ba ta ji ta yi karo da gini, amma abin da ya bata mamaki shine irin kamshin da gadon Yazid ke yi, irin shi ta ji ya bugi hancinta. Taga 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 ta yi kamar za ta faɗi. Yazid ne ya saurin riko ta, aiko tsayuwarta na daidaituwa ta ji tas tas ya sauke ta da mari. Wutanta ne ya ɗauke na ɗan wani lokaci. Yazid ko bai ce komai ba, kawai sama yayi abinsa ya nufi side ɗin shi hankali kwance kamar ba shi ne ya kafta wa 'yar mutane mari ba. Minal kam sanda ta daskare a wurin for almost 5 minutes kafin hawaye ya tsiran yawa idanunta. A hankali take ɗaga kafafunta har ta isa zuwa kicin ɗin. Ta samu har Altine ta kashe mata, don haka kawai sai ta ce wa Altine su ɗibi nasu domin dama yam porridge ta yi. Aiko Altine ta ce, "To anti amarya," sannan ta ɗiba musu, dama securities ɗin da ake bawa abinci ta juye musu a flask. Minal ta juye wani a flask ta kai ɗaki. Sallama ta shiga amma bata ga kowa ba, don haka ta ajiye kawai ta fice abinta zuciyanta kal. Yawun da har tsinkewa yake. Tana cewa Allah ya sa dai a ci abincin nan don ba za ta manta lokacin da ci sai santi ba. Minal ko tana dawowa ɗakin toilet ta faɗa. Ta baje a ƙasa sai kuka, jin alamun an taɓa ƙofar ɗakin ta yasa ta sassauto da murya. Tana jin an fita ta ƙara buɗe makogoro ta sha kukanta kamar umarni daga Allah. Da daddare Minal na zaune a ɗakinta, idanunta sun kumbura sanadiyan kukan da ta yi ɗazu. Sun ɗan sace sai ajiyan zuciya da take yi, wani zazzaɓi da yunwa ke nurkusanta kamar me. Don haka ta ɗauko flask ɗin da Altine ta kawo mata, aiko tana ganin abincin mutuminta ne. Ta manta da komai kamar ba ita ta gama sharar kuka ba. Yam porridge ɗinta ta cinye tana mai suɗe hannu. Kamin ta ɗauki flask ɗin ta yi kicin domin wankewa. Kicin ɗin ta shiga ta wanke flask ɗin kamin ta fito jikinta a sanyaye. Shigar jikinta ne na ɗazu, sai dai yanzu ta ɗaura zani domin ba hijabin ɗazu ba ne. Zanin atamfa ne mai kyau wanda ta ɗauko a cikin kayanta. Wani tako take jiyowa na isa da takama da nuna isa da kuma nuna kowa ba kowa ba. Tafiyar ta ci gaba da yi ba tare da ta wayoyo ba, domin wani bacci Da ke ɗibanta saboda gajiyan da ta yi. Staircase ta kama za ta hau. Ta ji an finciko ta, taga taga ta yi kamin ta daidaita tsayuwarta. Ta daidaita tsayuwarta da taimakon ginin da ke gefenta, wani nan nauyin ajiyan zuciya ta sauke, kana ta haɗe ranta, ta ɗago domin ganin wani uban ne ya yi mata irin fincikar nan. Aiko tana ɗago idonta ta ga Zakiya ne haɗe da rai, ta yi ƙunu-ƙunu da ido. Ke, don ubanki an kawo ki aiki shine kike wa mutane yawo a gida, sannan baki sa uniform ba, ba kuma kina jin alamun mutane ba, baki iya gaisuwa ba? Tukunma, uban waye baki dama hawa sama? Oh, ashe an kawo kaskantacciyar ƴar uwarki wanda bata san dokokin gidan nan ba ko? Ta zo tana tsifo mana iya yi. Minal ta kafe ta da idanu ba tare da ta ce mata komai ba. Hakan yasa ta ce, idan baki daina kallo na ba da wannan shanyayyun idon naki sai na ci ubanki. Come on, get out of my sight, useless human being. Karɓi ki kai min wannan sama tunda abin da kike so kenan. Altine wanda ta shigo domin yi wa uwar gijiyarta ta biyu kuma amarya ga Oga Yazid ta jiyo abin da Zaki yake cewa, shigowa ta yi tursana tana mai cewa sanda zuwa anti. Zakiya da ke kallon Minal ta kallo Altine kamin ta kuma kallo Minal ta ce, ke haka ake gaida ni a gidan nan. Altine ne ta aro wani jarumta kana ta ce, ranki shi daɗe, ai wannan ita ce amaryar. What? Wannan abar mai zubin aljanu? Jikin Altine ne ya fara rawa. Ta gyaɗa kai tana cewa, Allah ya ba mu alkhairi. Ta fice tana mai zazzara idanuwa alamun kiɗimewa don ba ta buƙatar rashin hankali ana zaune lafiya. Minal kam shiru ta yi kamar wata kuliya ta dunkule a lungu ɗaya, takaici ya hana ta yin komai. Zakiya da mamaki da kuma kishi ya cika ta yasa bata yi wata wata ba, ta ce au, ashe ke ce wannan dabbar wacce talauci ta dama aka yi wa auren jari? Ai da kin sanar da ni cewa kuna buƙatan kuɗi, da na baki wanda za a ciyar da danginki baki ɗaya, ba wai ki yi ƙoƙarin haɗa kanki ba. Ba wai ki yi ƙoƙarin haɗa kanki da ni ba. Jakar baiwa kawai. Wuce ki haɗo min ti kafin na saɓa miki. Minal kam yau ba don sharaɗin da Yazid ya gindaya mata ba, da babu abin da zai hana ta shuka wa Zakiya rashin mutunci, amma tana tsoro kada wancan azzalumin ya kashe ta, don ta san sojoji ba mutunci. Ba mutunci ba ne da su, bare imani ko tausayi. A hankali ta koma kicin ɗin sannan ta haɗo mata shayin domin Altine ta nuna mata komai da yadda za ta yi amfani da su. A bakin ƙofar ɗakinta ta tsaya, ta kasa shiga. Zakiya ko tana shiga ɗakinta ta faɗa kan gado, ranta na wani iri kuma can wajen kamar minti 10 ta ji shiru. Don haka ta fito domin an ta yawo Minal rashin mutunci. Aiko daidai lokacin Minal ma ta aro jarumta. Ta ɗaura hannu akan handle ɗin, Zakiya ta buɗe ƙofar a zafafe. Aiko take kofin shayin ya watsu musu dukkan su biyu, wanda ya mafi zubo wa Minal ɗin, sannan ya faɗi ƙasa ya fashe. Wani wawan mari Zakiya ta kwashe ta da shi, kamin ta ce, kan buhun bala'i, ke wace iriyar daƙiƙiya ce dabba kina abu kamar jaka, saboda tsabar baki da hankali, bari lissafi shine zaki kama ki zuba mini ruwan tea a jiki? To don matsiyacin ubanki, ki gyara. Ki gyara nan wurin sannan ki haɗo mana wani kamin in fito daga wanka. Minal ɗago nannun idanuwanta ta yi, ta nuna Zakiya da yatsa, kana ta ce, ahir ɗinki duk haukarki ta ƙare a kaina, tunda da ni kike kishi, amma kada ki kuskura ki ƙara sako iyayena. Kuma ba za a haɗo miki shayin ba, in ga abin da zaki yi. Tana faɗin haka ta sa hannu ta fara kwashe gilas ɗin. Zakiya ko a hargutse, a harzike ta nufi site ɗin Yazid kamar wata zakanya, kamar wata zakanya. Buɗe ƙofar ta yi. Da kansa ya fito daga wanka, da alamun kwanciya zai yi. Yazid ko mayarar ce ke cinsa ya kasa jurewa. Ya yi azumi, ya yi addu'a, ya sha magani, amma desires na nan, don haka ya yanke shawarar gara ya je ya samu Zakiya ko kaɗan ne ya samu. Da babu gwara ba daɗi, gwara ya je ya yi yanda ya ɗan, gwara ya je ya yi yanda ya ɗan saba yi, ya ɗan yi maleji. Don shi kan haƙuri kawai yake yi, shekara da shekaru, ba wai don yana gamsuwa ba, don tun da suka yi aure da Zakiya bai fi sau uku ya zama satisfied ba, domin daga ta zama satisfied to shi kenan fa za ta fara raki, wai ta gaji. Sai gashi Allah ya aiko masa ita tsuntsu gasasshe daga sama. Ganin yanayinta yasa ya ce, matas ya aka yi ne? Yana mai kashe mata ido tare da fara takowa zuwa gare ta. Tsaki ta ja domin ta gano me yake buƙata. Kana ta fara huhura hanci tana jijjiga ta ce, baby, kaga irin ta ko? Kaga abin da mum ta yi ko? Gashi nan ai yanzu ta auro maka kaskantacciya kuma ma abin haushi, wai dan tsabar fitsara har ta dubi idona, wai na saka ta aiki wai ba za ta yi ba, kuma har ta nuna min dan yatsa.
Rungumota Yazid ya yi, don shi baya son irin yadda take wa mahaifiyarsa, shi yasa duk sanda ta fara zai yi ƙoƙarin kawar da magana. Idan ta dage kuwa sai dai su yi faɗa. Ture sa ta fara yi, "Ni dan Allah cika ni. Kai kowane lokaci sai ana serious abu sai ka zo da wani haukaɓe haukaɓe, ni ban son jaraba." Kallonta kawai yake tare da murtuƙe fiska kamar bashin, ya gama mata kallon tausayi. Sannan ya hankaɗe ta kaɗan daga jikinsa ya ce, "Zakiya, yanzu akan hakkina za ki kira ni da jarababbe? To gashi nan, na bar miki, ki cika ki sha, ni ma zan riƙe abina." Rigan baccin da ya ajiye akan gadonsa ya ɗauko ya zura, sannan ya kwanta tare da cewa, "In kin gama za ki iya rufe min ƙofar ɗakina." Sannan ya juya. Bai ji takunta ba, kawai ji yayi an rungume sa ta baya. Bai ce mata ƙala ba, yana ji tana shafa ƙirjinsa a hankali, wani mugu kuma jahilin feelings ke taso masa, amma ko bai yi ba. A hankali ya ji ta fara saukar da hannunta wajen cibiyarsa, tana yawo da hannunta. Tsaki ya ja kamun ya ɗan matsa gaba kaɗan, still hannunta na jikinsa. Matsowa ita ma ta yi, tana ƙara yi tana kai hannunta. Ai babu shiri ya miƙe tare da cire hannunta, ya yi wulli da shi, kana ya fara magana a harzuƙe. "Wai me kike nufi ne? Me kika ɗauke ni ne? Ko kin ɗauka jaraba ta hatta kai na zama ba da zuciya ne? In ce da na ce miki bana so." Hannu ta kai za ta riƙo nashi, ya ce, "Kar ki kuskura ki taɓa ni, kin ji na faɗa miki." Ta ce, "Haba baby, ka yi haƙuri mana, ka san raina ne a ɓace. Raina ɓace ke lokacin, shi yasa na faɗi haka." Harara ya watsa mata, kana ya kwanta. Wanda yasa ta fahimci ya ɗan haƙura, don haka ta fara aika masa saƙonni masu birkita ƙwaƙwalwa. Aiko dama gogon naku a hannu yake, don haka bai yi wasa da damarsa ba, ya ba da kai bori ya hau. Sai dai kash, Zaki yana zama satisfied. Ta fara, "Baby, na gaji." Yazid na jinta kuma ransa na ƙuna, don shi ko rabi bai ji ba. Ta ci gaba da cewa, "Wai baka ji ni ba ne? Ni ka bar ni da Allah, na gaji, please. Dan Allah ne ka matsa, mutum sai shegiyar mayata wai." Jin cak ya tsaya, kana ya bar jikinta, hakan ya sa bata ƙarasa faɗin abin da ta yi niyan faɗa ba. Sannan ta dube sa, aiko hatta jijiyoyin kansa sun tashi saboda ɓacin rai. Ƙofa kawai ya nuna mata da hannu, don shi kanshi tsoron motsi yake, don gani yake babu abin da zai hana shi wa Zakiya dukan kawo wuƙa a daren nan. Zaki yana ganin haka ta san ta kwafsa, domin ko ta ɓata masa rai, wanda hakan ke nufin ba zai hukunta Minal ba, tunda dama ta ba da kai ne saboda ya ci uban Minal gobe. Nevertheless, she enjoy it. Aiko dole ya gyara. Kafin rashe ya juya da mujiya. Kafin rashe ya juye wa mujiya. Matsowa ta yi. Ta ƙara matsowa kusa da shi, ya ce, "Get out." Ta ce, "Babe." Ƙofa ya nuna mata tare da maimaita mata cewa ta bar masa ɗakin. Rungumosa ta yi, ya ce, "Ke, ban san iskanci, me haka?" Ta ce, "Ban ƙoshi ba ne." Wani harara ya watsa mata, irin me kika mayar da ni. Kamin ya yakice ta, ya faɗa bedroom. Ya faɗa bathroom, yana mai jin zafin hali irin na Zakiya. Sam, daga buƙatar ta biya, to shikenan, shi ko oho. Son kai yayi wa mata yawa. Haka ya dinga sake-sakensa, ya yi wanka tare da wankan tsarki, sannan ya fito. Ko da ya fito bai same ta ba, don haka ya shirya abinsa, ya yi kwanciyarsa, zuciyarsa cinkose, ga kuma wutar Nijebu da ke addabarsa, yana ji kamar zai yi hauka. Ba shi ya yi bacci ba sai wajajen ƙarfe 2:30, domin juye-juye yake yi. Da ya ga babu sarki sai Allah, kawai sai ya fara kuka, hawa yana bin kuncinsa, ga wani mugun abu mai zafi da ya tsaya masa a zuciya game da abin da Zaki yake yi masa. A ɓangaren Minal kuwa, kwashe ceramic ɗin take tana kukan takaici da baƙin ciki. Ita yanzu a haka za ta ƙara shi rayuwanta cikin bauta? Allah ka kawo min ɗauki, shine abin da ta faɗi tana gama kwashewa ta zubar ta gyara wajen, sannan ta tafi ɗakinta. Wanka ta shiga, ta daɗe kamar yadda ta saba. Ko me take yi oho? Mu je zuwa, daga nan za mu gano. Fitowa ta yi sannan ta tsaya a gaban madubinta. Ta ci gaba da abin da take yi a banɗaki. Ta ci gaba da abin da take a banɗaki kullum tun tana gida har ya zame mata jiki, in bata yi ba bata jin daɗi. Bayan ta gama shirye-shiryenta, ta yi alwala sannan ta kwanta tana mai nazarin rayuwarta. Zakiya ko da ta je ɗakinta, faɗawa gadon da ta yi tana mai tsaki. Kana ta ce, "Kai ka sani, idan jarabarka ta matso ka, za ma ka zo ne." Sannan ta birgine da bacci. Ba tare da ta yi tsarki ba, balle wankan tsarki ko makamancinsa. Allah dai ya kyauta. Morning. Da safe kuwa Yau kan Minal sai ƙarfe 7 ta tukunna ta fito yin aikinta, wanda take yin sa bisa ƙwarewa. Bayan ta kammala, ta komo ɗaki ta yi wanka ta shirya cikin atamfa blue mai ratsin yellow, sannan ta zauna akan kujera. Tunda bata da right ɗin zama a gado, tana karanta wasiƙar jaki. Banko ƙofar ɗakin da aka yi, shi ya sanya jikinta ya ɗauki rawa domin ta san cikin biyu ne. Ko dai mijin ko matarsa. Aiko Yazid ne yana wani yatsa da fiska kamar ya ga kashi, sannan ya ce, "Wato ke gaki hamsheki, gaki hamshakiya ko? In ba da umarni ki take." Sai murmushin gefen baki. "To ai shi kenan, kin ga ko ba komai za ki rage wa washing machine ɗina aiki. Wanda ke nufin bill ɗin NEPA da kuma kuɗin gas zai ragu, domin daga yanzu ke za ki dinga wanke min singlet da boxers ɗina, mara mutunci, gold digger kawai." Yazid kenan, sai ka ce kuɗin bill ɗin wani rage masa wani abu yake. "Za ki tashi ki je ɗaki na ki ɗibo su yanzu, ko sai na wanke miki wannan shegiyar fuskar taki da tafi?" Jiki na rawa ta miƙe ta fito, ya ce, "Hold on, dakata." Ta juyo. Wannan karar ranta ɗan ɓace. Ya ce, "Ya zama dole ki bi umarnin matata." Bata san lokacin da ta yi kicin kicin da ido ba, ta ce, "Wallahi nan ne kuma kayi ƙarya, na rantse." A guje ta fice domin yunkurin da Yazid ya yi zai kamo ta ya koɓe bakin. Da kamar zai bi ta, ya fasa, ya nufi dining area yana mamakin wai yarinyar nan ke masa irin wannan rainin wayo da fitsara. Zuciyarsa ta ce masa, "What do you expect from a ghetto girl like her? In bata yi fitsara ba ma, ai sai Allah ya tambaye ta." Faɗi gaskiya dai babana. Dining room ya shiga, ya haɗa tea ya sha tare da cin plantain bai fi biyar ba. Sannan ya wuce gym room ɗinsa. Minal ko da ta ɗauko kayan wanke su ta yi tas, sannan ta shanya, sannan ta komo ta nemi abinci ta ci. Za ta koma ɗakinta ta ji an ce, "Ke, ke, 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 ke a saririyar baiwa, zo nan." Juyowa Minal ta yi a hasale, kawai sai kalaman Yazid suka faɗo mata. Wani irin kallon Zakiya take yi. At any moment za ta iya mata illa. Zakiya ko duk da tana shakkun kaftin ya yi wa Minal ɗin magana ko bai yi ba, amma ba za ta bata ta ci banza ba. "Za ki rama ne?" Shiru Minal ta yi, Zakiya ta baki, kana ta ce, "Zo ki yi min tausa." Wani harara ta rabka wa Zakiyan a ranta ta ce, "Wallahi baki isa ba, sai dai mijinki ya kashe ni." Tasowa Zakiya ta yi tana nufo Minal domin ɗauke ta da tafi. Minal ko rayawa ta yi a ranta irin rashin mutuncin da za ta antaya wa Zakiya idan ta taɓa ta. Domin kuwa ita ba jaka ba ce. Yazid ne ya shigo cikin isa, fiskan nan kamar bakin hadari. Kamar bakin hadari da ya taso daga yamma. Ƙamshin college ɗin ne ɗin da yake yi ne, da yake sawa ne, ya sanar da Minal isowansa. A take ƙirjin Minal ya buga, kana tsoro ya shige ta. Amma kun santa da taurin kai, bata nuna ba, sai dai tana jin jikinta har kakkarwa yake. Wajen su ya iso, ya watsa Zakiya kallon, "Me kike yi a nan?" Tsaki ta ja ta wuce. Ko da ya juyo, ganin inda Minal ke tsaye, ya ga empty, ta arce. Zakiya kan ficewa ta yi daga gidan, ta cewa Malam Sule idan ya ɗauko yaran kar ya kai su gida, ya kai su su siyo cupcakes. Kamun ya kawo su boutique ɗinta kamar yadda ya saba. Ya ce, "To Hajiya, insha Allah." Ta wuce abinta, ta shige cikin matic ɗinta ta wuce. To masu sauraro, yau kan dai na ce bari in dage in ƙara daddagewa in kawo muku shi da yawa. Domin na ga wasu lokuta kukan ce mun kamar yayi kaɗan, duk da abubuwa suka mun yawa ne. Amma saboda na san kuna jira na kuma ina son in faranta muku, sai ya sanya nake ware lokaci a haka na musamman domin ina ɗaura muku kullum kullum. Mu haɗu a kashi na gaba, sai mu ɗaura daga inda muka tsaya. Mun gode. Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.